Sallallahu ala nabiyyi karim wa alihi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To mun tsaya akan abin da ya shafi hadasi, abin da yake warware alwala. Muka ce akwai abin da yake fita daga jikin mutum, su ake cewa ahdas, wanda ba mutum ne yake janyo su ba, ɗabi'a ce da aka gina shi a kanta take tabbatar da ita. Sannan akwai asbabu ahdas, wanda wani abu ne zai shigo masa ko kuma shi mutum ya aikata wannan abun. To in ya aikata wannan, alwalarsa ta warware, sai ya sake, kamar yadda muka yi magana. Sannan malam ya magana cewa in kai kokwanto akan hadasi, to shi kenan sai ka je ka sake alwala, sai dai in mutum mai waswasi ne. Sannan tsarki na bawali da na mazi yana da bambanci. Tsarkin bawali ba sai an wanke alƙalami gaba ɗayansa ba, amma tsarkin mazi sai mutum ya wanke gabansa gaba ɗaya, banda maraina, su ba a wanke su, amma iya tsawon alƙalamin sai mutum ya wanke shi in mazi ne ya fita. To nan kuma sai malam ya ci gaba ya buɗe sabon fasali, ya ce fasalin rabewa insha Allahu: la yahillu li ghayril mutawaddi'i salatun. Baya halarta ga wanda ba shi da alwala yayi sallah. Kamar yadda a nan gaba malam zai gaya mana, wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun. Wanda ya sallah da ba alwala da gangan, to ya kafirta. Wala ɗawafun, in bai da alwala ba zai ɗawafi ba. Wala masu nuskatul qur'anil azimi, ba zai shafi takardar alƙur'ani mai girma ba, ko takardun alƙur'ani mai girma da aka haɗa suka haɗu suka tada ƙur'ani, to ba zai shafi alƙur'ani mai girma ba bai da alwala. Wala jildaha, ko fatar da aka sa ƙur'ani a cikinta. La biyadihi, ba zai taɓa da hannunsa ba. Wala bi ƙudin, ba zai taɓa da itace ba. Wani hawihi, ko abin da ya kama da haka. Illal juz'a, sai dai wani yanki na daga ƙur'anin, juz'i min ha, daga takaddun alƙur'ani, almuta'allima fihi, ga mai neman sani a cikinsa. Kamar ɗalibi zai ɗaukan izu 2, izu 5, izu 20, amma ba zai ɗau izu 60 gaba ɗaya ba bai da alwala. Wala masu lauhin ƙur'anil azimi, ba zai shafi allon alƙur'ani mai girma ba, ala gairin wudu'i, a bisa kasancewarsa bai da alwala. Illa li muta'allima, sai dai ga mai neman sani, fihi, a cikinsa, aw mu'allimin, ko kuma malami ne, yusahihuhu, da yake gyara wa ɗalibi shi. To a nan an masa afuwa, zai iya taɓa allo ko bai da alwala a matsayinsa na malami. Ba za a ce duk sanda ya yi alwala ba zai taɓa allo sai ya je ya sake alwala a matsayinsa na malami. Wasabiyu, yaro ƙarami, fi masul ƙur'ani, a cikin shafa alƙur'ani, kalkabiri, kamar babba ne. Walismu, zunubin kuma, alamu nawulihi lahu, yana kan wanda ya ce ya miƙo masa. Idan kana zaune ka ce wa ɗanka ɗan shekara 10 miƙo min ƙur'ani, shi kuma bai da alwala, bai da tsarki, to zunubin in ya taɓa ƙur'ani kai yana kanka. Kamar sallah bi gairu wudu'in, yawwa, ga maganar ma da na faɗa ma da ya kawo, wanda ya sallah ba da alwala ba amidan, da gangan, fa huwa kafirun, shi kafiri ne, wal iyazu billahi, muna neman tsari da Allah. To wannan shine fasalin da malam ya ƙulla shi da ya magana akan muhimmancin yin alwala. Mutum musulmi akwai abubuwan da ba zai iya yin su ba a matsayinsa na musulmi, dole sai ya yi alwala. Na farko shine malam ya gaya mana sallah. Bayan da za a kai sallah sai da alwala, in kuma ba ruwa ne to sai da taimama. Sannan ba za ka yi ɗawafi ba sai kana da alwala. Sannan ba za ka taɓa takarda alƙur'ani ba sai kana da alwala, ko fatatta. Kuma ba zai yiwu ko ice ka sa ka taɓa da ice ba, ko wani ƙarfe, matuƙar ba ka da alwala. Sai dai inda aka yi rangwami, Ɗalibi mai neman sani, to an masa afuwa, zai iya taɓa abin da ya shafi wani ɓangare na Ƙur'ani, ba dukansa gaba ɗaya ba. Kamar yadda ake rubuta juzu'u amma, juzu'u yusabbihu, juzu'u wala tujadilu. To duk irin wannan mai neman sani zai iya ɗauka ko da bai da alwala, matuƙar yana da tsarki. Sannan a ƙarshe malam ya rufe mana da cewa wanda duk ya sallah bai da alwala da gangan, to ya zama kafiri, Allah ya kare mu. To sai fasali na gaba. Shi kuma fasali na gaba malam zai magana ne akan wanka wanda ya shafi na shari'ar musulunci, ba wankan al'ada ba, wanka na shari'a. To me yake jawo shi? Malam ya ce yajibul ghusl min salasati ashiya'a. Wanka yana wajaba saboda abubuwa guda uku. Na ɗaya, aljanabatu, shine janaba, maniyyi ya fita daga jikin mutum da mafarki ko da a faɗake na hanyar jin daɗi. To wannan za a yi wanka na janaba. Ko ya tara da iyalinsa, da matarsa, wannan ma wanka ya wajaba. Ko ya tara da ita, ko da iyakan kaciyarsa ne shiga farjinta, to dole sai sun yi wanka. Wal haidu, jinin haila, shi ma in ya ɗauke wa mace wadda take duk wata-wata, to shi ma wannan dole ne in ya ɗauke sai ta yi wanka ta yi sallah. Amma in sanda yake zuwa ne ba a yin ibada, ba a sallah. In azumi ne ma ba za a yi azumi ba. Wan nifasu, wan nifasi kai, da jinin haihuwa, shi ma in mace ta haihu tana wannan jinin, to shi ma ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi ibada ba, sai dai ta jira ya ɗauke, shi ma sai ta yi wanka, sannan ta ci gaba da sallah da azumi. To shi ne malam ya ci gaba ya ce faljanabatu ƙismani. Abin da ake janaba ta kasu kaso biyu. Ahaduhuma, ɗayansu, khurujul mani, shine fitar mani, bilazzatin, da jin daɗi, mu'tadatin, na al'ada ba na gairar al'ada ba, fi naumin, a cikin bacci, aw yaqazatin, kamar baligi yana bacci ya mafarki yana tarawa da mace, mani ya fita daga jikinsa, to in ya tashi sai ya wanka. Aw yaqazatin, ko a a fili ne, a faɗake ne manin ya fita, bi jima'in, ta hanyar tarawa da mace, ko ba da mace ba, ko da dabba ne. In dai mutum ya yi jima'i ko da dabba ne, to sai ya yi wanka. Wani au gairihi, ko waninsa. To idan aka samu ɗayan abu biyun nan, to dole sai an yi wanka. Abu na ɗaya kenan wanda yake jawo fitan mani, yake jawo wanka. Wasani, na biyu, mugibul hashafati, ɓuyan hashafar baligi, shine iyakan kaciyarsa, fil farji, a cikin farji. To idan aka yi haka, dole ne sai an yi wanka ko da kuma mani bai fita ba. Wa man ra'a, wanda ya gani, fi manamihi, a cikin baccinsa, ka annahu yujami'u, kamar shi yana tarawa, walam yakhruj minhu al-maniyyu, maniyi kuma bai fita daga gare shi ba, to fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi. Wa man wajada sauban, wa man wajada fi saubihi, wanda ya samu a cikin tufafinsa maniyan yabisan, maniyi busasshe, la yadri, shi kuma bai san cewa mata asabahu ba, yaushe ya same shi. Igtasala, sai ya wanka, wa a'ada ma salla, sai ya maida abin da ya sallah, min akhiri naumati, a ƙarshen baccin da nama fihi, ya bacci a cikinsa. Wannan shi ne fasalin da malam ya ƙulla da ya magana a kan Magana akan wanka wanda yake na shari'a na wajibi, yana wajaba ne da ɗayan abu uku: ko janaba, ko jinin haila, ko jinin nifasi, jinin haihuwa. Sannan sai malam sai ya ɗau na farko, sai ya fara magana a kansa, kamar yadda nan gaba zai magana a kan ragowar biyun. Sai ya fara magana a kan janaba, ya ce ita janaba abu biyu ne yake kawo ta. Na farko shine maniyyi ya fita ta jin daɗi, bilazzatin, malam ya ce da jin daɗi. Amma da maniyyi zai fita ba ta jin daɗi ba, to ba za a yi wanka ba. Kamar mutum ya taka wuta sai maniyyi ya fita, to nan ba zai wanka ba. Ko ya faɗo daga kan bene maniyyi ya fita, nan ma ba zai wanka ba. Ko kunama ta harbe shi maniyyi ya fita, nan ma ba zai wanka ba. Sannan na biyu, mugibul hasafati, idan ba na jin daɗi ba ne, to wajen ba na jima'i ba ne, to idan mutum ya sa kafar kaciyarsa a iya farjin mace, to wannan ma ko maniyyi ya fita ko bai fita ba, sai ya wanka. Sannan sai malam ya ƙarin bayani, ya ce wanda ya ga maniyyi busasshe, afwan, wanda ya mafarki yana tarawa da mace, amma da ya farka sai bai ga maniyyi ba, to wannan ba zai wanka ba, babu komai a kansa. Sannan wanda ya ga maniyyi busasshe a tufafinsa, bai san yaushe maniyyin nan ya zo ya samu tufafinsa ba, to zai wanka, sannan zai sake sallar, sai ya tuna da yaushe ne da ya kwanta da wannan tufafin, daga shi bai ƙara bacci da shi ba, to sai ya zo sai ya wanka, sai ya sake sallar daga wannan lokacin da ya tashi da wannan tufafin zuwa sallar da take wannan lokacin. Wannan shine bayanin da malam ya yi. Wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani. To